Hijira ta Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina akwai darasai a cikinta masu yawa. Na farko dai, ba a yin abu da ka, in dai musulmi ne ba zai abu da ka ba sai da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala, sai da samun wato matsaya ta Allah subhanahu ta'ala a ciki. Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da izo Makka tana cikin wato a cikin kafirci da bautar gunki. Annabi sami ya yi iya ƙoƙarinsa akan mutan Makka su karɓa, sai suka ƙi karɓa, sai tsirari kaɗan su suka karɓa, suka kuma tsaya kai da fata suka tsaya akan wannan. To abu ya zafi, Annabi alaihi har ya fita zuwa ƙauyuka yana neman taimako, yana kira ga addini. Ya je Ɗa'ifa, abin da zai faru ya faru, aka yi masa raunuka alaihi salamu, jininsa mai albarka mai alfarma izuba. Ya dawo a ƙarshe ya tsara alaihi salamu cewa sahabban nan su hijira zuwa Habasha, akwai sarki wanda yake adali, ana iya samun mafaka a gurinsa. Shine suka ɗunguma suka tafi. Tafiya ce mai nisa wacce yanzu sai ka wuce ƙasar da ake kiranta Saudi Arabia, sai ka wuce ƙasar Yaman, sai ka wuce Eritrea, sannan za ka shiga. Ƙasashe ne ake bi. Ko a yanzu nahiyar a cikin biranen su ma an dare kura ake gani sosai mai cizo irin ta dawa, balle wancan lokacin. Amma haka suka haƙura da mata da yara suka tafi wannan. Bayan sun je can sun zauna, sai aka samu wata hadisa ta wani abu da ta faru, mutan Makka suka yi sujada a kan wato balaga Ƙur'ani. Sai jita-jita ta je can, aka ce duk Makka sun musulunta. Suka dawo, aka sake ci gaba da musu azaba, ya sake ce sake komawa alayhi salatu wassalam, suka koma. To zaman su na Habasha, mutanen Makka sun tura Amr ibn al-As, a lokacin baya cikin musulunci, tare da mutane da wata kyauta a kai wa sarki akan a zo a koro wa'yancan mutane a ba su dawo da su. Da suka je suka ziga sarki, suka ce sun yi tawaye, sun taho, sun yi kaza kaza. Sarki ce a zo da su. Da aka zo da su aka yi bayani, sarki ya fusata, sai suka ce suna da hujja. Akwai Ja'far ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, shine shugaban tafiyar. To shine ya karanta wa sarkin suratu Maryam. Sarkin da ya ji sai ce Amr ibn al-As sun tsora mun hujja, dole in saurare su. Da ya saurare su ya ce sai ya ja sandarsa, ya ce tsakanin addinin musulunci da nasu na Nasara bai fi tsakanin zanen sandan nan ba. Ya ji abin da aka faɗa akan Nana Maryam, da abin da aka faɗa akan Annabi Isa alaihi salam, da yadda haihuwarsa ta zo, kalimatullahi ruhullahi wa kalimatuhu. Sai ce ko da za ku bani dutsen zinare baki ɗaya, girman dutsen zinare, ba zan ba ku su ba, kai ku zauna a nan. Shine suka zauna. To ana nan Annabi alaihi salamu sai ya fara kai kansa gurin ƙabilun Larabawa da suke zuwa aikin haji, shine musu bayanin addinin musulunci. To shine aka yi sa'a mutanen Madina suka zo suka karɓa. Da suka karɓi musulunci sai ya haɗa su da wato saurayi mai zama, shine Mus'abu ɗan Umairin radiyallahu anhu, ya tafi Maka Madina da su, aka ci gaba da jan hankali. To shekara ta yi aka sake dawowa, aka sake musulunta, maza da mata suka tafi. To Madina sai musulunci haɓaka. To a wannan zuwan ne aka yi bai'atul Aqaba. Bai'atul Aqaba shine an yi yarjejeniya da Annabi alaihi da mutanen Makka akan mutanen Madina kan cewa zai koma Madina, za su ba shi mafaka, za su ba shi kariya kamar da suke kare iyalinsu da dukiyoyinsu. To wannan haka aka yi. To wannan shine shiri na farko. Sai da Annabi sai ya sanadi guri wanda yake amintacce, kuma an yi yarjejeniya mai ƙarfi. Domin a lokacin da aka zo za a yi wannan yarjejeniya, ɗaya daga cikin mutanen Madina sai da ya gaya musu ya ce kar fa ku yadda ku yi yarjejeniyan nan, ku sani yaƙi fa kuka tunkara, fari da baƙi, na kusa da nesa kuwa sai ya yaƙe ku. Sai suka ce mun ji mun gani. Ya ce to ban yadda a yi mu baya a nan ba, in ji shi ɗaya daga cikinsu. Ya ce ku sani manya-manyan ku wanda kuke ji da su yaƙi zai sharɓe su ba, kada ku zo ku rasa manya ku yi tawaye ku ce bar muku garinku. Suka ce mun ji mun gani, ba za mu yi ba. Sai ce kar fa ku je duke da kuka tara da wacce kuka gada ta iyaye da kakanni, Ku rasa ta dan za ta ƙare, ku ce ya bar muku garin ku. Suka ce mun ji mun gani. Saboda haka Annabi alaihi ya ce to za a yi mu ba. Suka ce to mu kuma in abin ya kafu meye namu? Sai Annabi alaihi ya ce falakumul janna, ku ne muku alƙawari ta ku aljanna ce. To an yi wannan lokacin da za a yi wannan mubaya'a, Annabi alaihi ya ce duk wanda yake bacci ka a tashe shi. Aka yi mubaya'a a haka. Bayan an tafi an ce ranar Iblis sai da ya kururuwa ya ce an masa ke da ba ruwa, an karya shi. To daga yin wannan sai labari ya shiga Maka, aka ce ai an je an yi mubaya'a. Nan da nan suka taho aka riski mutanen Madina. Wa'yanda suke bacci ba sani ba, ana magana suka ce su ba a yi ba, tun ba san an yi din ba. Ta ce hikima ce ta Annabi alaihi salam. To daga nan ne Annabi alaihi salam ya sa mutane suka dinga zara jikinsu, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, duk raunana suka tafi Madina. Saura Annabi alaihi salamu, wanda shi daman in wahala ta zo shi yake fara shiga, kuma shi zai ragu a ciki sai ta ƙare, sannan in yi so kuma ya huta alaihi salatu. In alheri da samu izo zai janye kansa, zai janye iyalinsa alaihi, sai kowa ya wadata. To da aka yi ci kowa tafi. Sai na Abubakar radiyallahu anhu zai tafi, sai ce zauna, wataƙila Allah zai baka abokin tafiya. To ashe hakan ne. To shine Annabi alaihi salatu wassalamu rannan mutan Maka suka zauna suka yi shawara yadda za su raba shi da duniya. Ubangiji ya masa izini subhanahu wata'ala wa alaihi salatu wassalam ya bar Maka. Ya ga sai na Abubakar radiyallahu ya ce kai ne abokin tafiya. Sai wani sai na Abubakar radiyallahu ya tanadi raƙuma, sannan an yi tanadin inda za a je a ɓuya. Kaga shine darasi. An yi tanadin inda za a je a ɓuya, an yi tanadin wanda za su kai abinci, an yi tanadin wanda za su dinga kawo labarin gari, an yi tanadin wanda za su dinga ɓadda sawu. Aka kuma canja hanyar da ita ya kamata in za a tafi Madina ga wacce za a bi, sai aka yi walanke ɗuwa, sai aka bo ta hanyar daban wadda aka yi ɓadda bami, aka je kogon Sauru aka shiga. An shiga kogon Saura an zauna. Wacce take kai abinci ita ce Nana Asma'u sina Abubakar radiyallahu anhu. An ce a lokacin tana da ciki wata 9, amma tana tafiyar kilomita 8 a ƙasa, ta je ta kai abinci, ta hau dutse ta kai, sannan ta kilomita 8 ta dawo. Sannan daga cikin 'yan uwanta maza su je su kai labari, sannan akwai wanda za su je da dabbobi su bi ta gurin su ɓadda sawu, har aka samu adadin kwanaki da ƙura ta lafa. Sannan Annabi alaihi salam sai Abubakar radiyallahu anhu suka fito suka bi wannan ɓarauniyar hanyar suka tafi Madina. Wannan darasi ne na cewa ba a yin abu sai da tsari, sai da tanadi. An yi tanadin mutane, an yi tanadin muhalli, an yi tanadin lokaci, kuma an yi tanadin abinci, an yi tanadin abin da za a hau, da kuma wanda zai musu jagora zuwa Madina, wanda ya san kan hanya, duk sai da aka tanade shi to har zuwa Madina din. To wannan darasi ne. Sannan ita hijira ma'anarta shine mutum zai tashi daga inda ya wayo, daga inda aka haife shi, daga inda isaba, ya koma wani bakon guri. To abin da yakan sa mutum yi haka manufa ce. In yana da manufa wacce ya imani da ita, ya yadda da ita, ya san tana da amfani, to yana iya tashi daga inda yake koma wani gurin. Wannan shine hijira. To su musulmi na farko daga kan Annabi alaihi salamu da wanda suka ba da gaskiya da shi sun yi imani da musulunci, kuma sun yadda musulunci addini ne, kuma sun yadda a garin Maka a lokacin ba zai tafi ba, sun yadda a Madina zai haɓaka. Kowa ya dinga barin dukiyarsa da 'yan uwansa da iyalansa kaf ya tafi can. Wani wanke hannunsa zai kurin kamar Suhaibu Rumi, duk suka tafi su Madina suka zauna suka ba Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan Larabawa a ƙauyuka su ma suna ta hijira su ba Annabi alaihi salam. To waɗansu kuma sai su ce ba za su yi ba, za su zauna a garurukansu sa ji abin da za su ji. Akwai Uqbatu dan abin Ibn Aljuhani ya taɓa irin wannan, ya ce zai abu waya da Annabi alaihi salamu, sai ce bai batil arabi an bai atil hijira, bai mubaya'ar Larabawan ƙauye wadda za su zauna a garurukansu ko ta hijira. Sai ce shi ba, sai ce ta hijira zai, wanda da ƙi yayi. To shine ya koma Madina, a ƙarshe zama daga cikin manyan hafizan Ƙur'ani.
Ya zama manyan malamai na sabon Annabi alaihi, ya zama manyan kwamandojin sojoji na musulunci, sannan ya zama manyan gwamnoni a musulunci sakamakon hijira. To wannan ita ce hijira. To ita wannan hijira da mutum zai bar mahaifarsa ya koma wani guri saboda manufa ta Allah, tana ita aka yi. To amma kuma ɗan adam yana iya yin hijira ya koma wani guri saboda manufar da yadda da ita, wanda yanzu ana ganin hijirar amma ta son zuciya. Me hijirar son zuciya? Yanzu kuma ku taura matasa maza da mata daga ƙasashen nan namu suna ta ɗango da ƙasashen Afirka, suna hijira zuwa ƙasashen Turai, suna gamuwa da haɗari a cikin jiragen ruwa da jiragen ruwan roba, saboda sun yarda cewa shan ruwan sanyi da cin naman kaza wani abu ne a duniya, don haka suke tafiya su samu ɗinkin da za su ɗan ɗinka su miƙe ƙafa. Saboda haka hijira ba bakon abu ne. Duk wanda ya ba da gaskiya da wani abu ya yadda, yana iya barin mahaifarsa ya ba komai nasu ya tafi, don wanda yanzu mun ga ana yi. Sannan Maka da Madina a yanzu waɗansu ba su ɗauki gurin neman lada ba, da gurin neman yardar Allah, da gurin kuɓuta a lahira, sukan tafi su ma neman kuɗi. Akwai wanda za su fi da sunan ibada ɗin, amma mafi yawan ibadar lanjana ce, zuwa za su haƙi abubuwa na neman kuɗi, a ce saboda kuɗinsu yana da ƙarfi, namu kuɗin ya rauni. To wannan doka ga ana ta tafiya, amma ba dan Allah ba, mafi yawa tan zuciya ke tafi da mutane. Saboda haka hijira abu ne kafaffe ana yi, amma waccan ta musulunci, Annabi alaihi salamu tun da aka buɗe Maka ce la hijrata ba'dal fati, babu sauran hijira daga wannan guri zuwa wannan guri a wannan yanayi, zuwa ga Maka zuwa Madina ko in su ƙauyuka zuwa Madina, sai an gama. Sai dai walakin jihadun wani yatun, jihadi da niyya, wannan su suna nan. To wannan shine abin da wato zan iya cewa dangane da ita hijira. Sai dai darasi na wannan hijirar, in baka yi hijira ta jiki ka koma daga wani gari zuwa wani gari ba, wacce ta rage yanzu ana ita ce ka yi hijira daga rayuwar jahilci ka koma rayuwar ilimi. Wato mutum yana zaune jahili kara zube dafa'an, ya je ya karatu, wannan ya yi hijira. Sannan rayuwa daga miyagun halaye, mutum ya bar su kamar su hasada, su ganin ƙyashi, su ƙullatar mutane, su ƙwafe, ya rabu da wa'annan, ya rabu da riya, ya rabu da girman kai da rowa da ƙwauro da kuma kwaɗayin abin duniya. To ya bar wannan ya koma kyakkyawan hali. Sannan ya hijira daga cin haramun zuwa cin halak, ya hijira daga neman haramun ya koma wato neman halali, ya hijira daga miyagun gurare ya koma gurare masu alheri, ya hijira daga miyagun abokai zuwa kyawawan abokai mutanen kirki. Wannan hijira ilamul qiyamati tana nan. Wannan shine darasin da za mu iya samu. Saboda haka arziki ne wanda shekara ta cika har ya shiga wata, to abin da zai wa Allah subhanahu wata'ala sai ya karatun baya, ya duba shekarar ta wuce wata 12, menene wanda ba mai kyau ba, ba mai kyau ba tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, menene mara kyau tsakaninsa da 'yan uwansa mutane, to sai ya ƙoƙarin tuba tsakaninsa da Allah, ya tuba subhanahu wata'ala, tsakaninsa da 'yan uwansa mutane ya sasanta, ya nemi afuwa, komai ya tafi. Sannan abin da yake mai kyau wanda ya yi, to sai ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya adana masa har zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin muhdaran, dan da kowace rai za ta ga abin da ta aiwatar yana sunan daki daki daki, ita ce ranar alkiyama. Allah ya adana masa aikin sa zuwa wannan ranar, kare abin da Allah zai rusa aikin. To a kan aikin alheri haka zai, sannan kuma ya ɗaura ɗamara ta aikin alheri. Sannan sabuwar da za ta shigo ita kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa ya masa jagora, ya riƙo da hannunsa, ya masa maganin iblis, ya masa maganin nafsu, ya masa maganin hawa, sannan kuma ya ɗaura ɗamara tasa ta kansa akan cewa so yake ici riba a wannan shekarar, kamar yadda waccan ta wuce wannan ta shigo, so yake ita ma ya ci riba a cikinta, domin ita rayuwa dama ce guda ɗaya da Allah yake ba wa bawa, daga kanta ba zai sake maimaita masa ba.
Saboda kamar damuna ce, kowa ƙoƙari ke hannu baka hannu ƙwarya ya ayyuka na alheri domin ya ci riba. To duk wanda duk Allah ya sa yana da arzikin shiga sabuwar shekara, wannan shine abin da ya kamata yi, kuma haka ya kamata mu yi. A musulmi ya ɗaura ɗamara akan wannan shine abin da za a yi. Mu musulmi abin da ya kamace mutum ya ce magana mai ilimi, ai shi za mu yi. Sannan maganar musulunci ya zama yana da kima a gurinmu, shi muke so ya ci gaba, muna wakiltar Annabi alaihi salamu, ai shi za mu yi. Sannan mu zo muna da kyawawan halaye. Wannan kyawawan halayen shine wato zai zama da mu dillalai na gari na addinin musulunci, don mu ne masu shaida ga addini. Idan an yi hudda da mu aka ce tir, to mun ba da wannan addini mun kashe shi. Idan aka yi hudda da mu aka ce Alasan barka, kai ko ina kai hudda da mutanen, kai hudda da mutane kuma sun ansa sunan su, kai madalla, to mun yi wa musulunci rana. In muna so musulunci ci gaba, mu komo kan ɗabi'un da musulunci ya ɗora mu kyawawa a tsakaninmu da Allah mu tafi, tsakaninmu da ƴan uwanmu da danginmu mu tafi, tsakaninmu da sauran mutane wanda ba danginmu ba mu tafi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba mu tafi akan abin da musulunci ya ɗora mu da kyawawan halaye. Hatta mahallai sai mun kula da yadda musulunci ya ɗora mu akai wajen tsafta da kiyayewa, babu cutatar da wani, babu lalata hanya, babu tsare hanya, babu ka abin da zai cutatar da wani. Duk sai mun kiyaye waɗannan abubuwan tukunna. Idan muka kiyaye su, hatta dabbobi sai mun kula, mun ba su kulawa, mun musu abin da shari'a ta ce. Gine-gine sai mun yi wannan, itatuwa sai mun yi wannan, don kowane abu yana da haƙƙi. Musulunci ya shimfiɗa mana komai da komai. Idan muka yi wannan, to za mu zama mun ba da saƙon musulunci yadda ya kamata a ba da shi, wanda musulunci zai zama abin sha'awa. Mu a cikinmu za mu ginu, sannan kuma za mu kira waɗansu. Amma in muka bar waɗannan a cikinmu, za mu zo muna cin junanmu ne kamar gaiwa. Mu kanmu babu ci gaba tare da mu, sannan babu wanda zai da ya shigo cikinmu, domin zai ga in ya shigo cikinmu maimakon ci gaba baya ya ci. To ko mu ne muka yi wa musuluncin karen tsaye. Wannan su ne abubuwan da za mu yi sai musulunci ya ci gaba. A to jan hankali dai, wannan abin da zan ja hankalinmu a kai waya ɗaya ne kawai, da ni kaina da farko tukun, da duk wanda yake sauraron magana ta, mu ji tsoron Allah sirran wa jahara. Wannan shine cin hankali na. Allah sa muna da arzikin shiga wannan sabuwar shekara. Abubuwan da muka yi marasa daɗi, marasa kyau a wannan shekara mai fita, Allah ya mana gafara a ciki. Wanda muka yi masu kyau kuma Allah ya ɗora mu a kai, ya sa mu ci gaba da kuma Allah ya karɓi ayyukanmu, ya adana mana har zuwa ranar tashin alƙiyama. Abubuwan da suka faru a cikinta na rayuwar mutane da al'umma wanda duk ba masu daɗi ba, Allah ya yaye mana. Sa wannan sabuwar shekara za ta zo ya zama buɗi ce na alheri da samun alherai da kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'umma da kuma ita wannan ƙasa tamu baki ɗayanta. Wannan shine abin da zan iya cewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.